أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammacin yau 24 ga watan Ramadan, hijira 1439. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Ma'arij, yau za mu tashi farkon Suratul Nuh alaihi salam. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani, kuma Allah ya amfana mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون.
Suratu Nuh alaihi salam sura ce wanda take makkiya, ita ma ta mai da hankali akan karantar da tauhidi, sanin Allah da imani da Allah da kuma ranar tashi alƙiyama, da kuma imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce sura ta 71 a jerin surori na Alƙur'ani, tana da ayoyi 28. Allah Maɗaukakin Sarki bayan Bismillahir Rahmanir Rahim ya buɗe ta da cewa inna, lalle mu. Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin shi kaɗai, amma wannan wato lamiri na jam'in don ya girmama kansa, na girmama kai ne Allah Maɗaukakin Sarki ce mu, amma ba don shi da mala'iku ko da wani ba. Allah ya ce inna arsalna, lalle mu muka aiko, mun aiko Nuhan, annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. An anzir, fassaran abin da aka aiko shi da shi din shine da cewa ka yi gargaɗi, kama mutanenka gargaɗi. An anzir qaumaka, da cewa kama mutanenka gargaɗi, min qabli, gabanin an ya'tiyahum azabun alim, da wata azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Akwai azaba nan tahe, amma ka musu gargaɗi. Wanda ya ji ya yi amfani da gargaɗin da aka masa, yana iya kaucewa wannan azabar, ba za ta shafe shi ba. Wanda ko ya yi kunnen ƙashi, to yana iya faɗawa cikin wannan azabar. Amma dai lalle an masa gargaɗi, ba haka na aka ƙyale shi ya faɗa cikin wannan azabar ba. Shi annabi Nuhu alaihi salam shi ne ake kiransa Sheikhul Anbiya'i, dottijon annabawa. Wato babu wani annabi wanda ya yi tsawon rayuwan da annabi Nuhu ya yi tsawo a cikin mutanensa, yana wa'azi, yana gargaɗi, yana faɗakarwa. Sa'an nan kuma annabi Nuhu shi ne farkon manzon da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba fara aikowa a ban ƙasa. Kenan diga kan annabi Adam alaihi salam ana bautatawa Allah shi kaɗai, har bayan annabi Adam mutane aka fara aikata abubuwa waɗanda suke na kurakurai da sabon Allah, ana fitar da bidi'o'i a cikin addinin Musulunci, har aka waye gari waɗannan bidi'o'in sun jawo mutane sun kai ga kafurci. A lokacin da abin ya kai ga kafurci, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fara aikowa annabi Nuhu ya zo, wato ya zo ya faɗakar da waɗannan mutanen kada su mutu akan kafurcin da suke a kai. Shi yasa ake kiransa Shaykhul Anbiya'i, Shaykhul Anbiya'i, dottijon annaba, wanda shine aka fara aiko shi, sa'an nan kuma Allah ya bashi shekaru masu ɗumbin yawa. Allah ya bashi shekara wato 950 yana wa'azi kaɗai. Amma shekarun da yi kafin a bashi manzanci da shekarun da yi bayan manzanci, wannan malamai sun yi saɓani, an samu ikhtilafi, babu bayani takamamme ga adadin shekarun da yi. Amma dai abin da yana wa'azi kam shekara 950. Ga kuma wa'azin da ya musu. Qala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum, lalle ni din a gare ku, nadhirun mubinun, mai gargaɗi ne ko mai bayyana gargaɗi ƙarara. Idan aka ce gargaɗi, ana nufin ana faɗakar da mutum akan wani musiba ko wani bala'i wanda zai iya shafansa idan bai yi hattara ba. Idan aka ce nasiha kuma, ana nufin ana ma mutum bayani akan wani abin na alkhairi wanda zai iya samu idan ya sa kulawa. To kowane ɗayansu yana iya maye gurbin ɗan uwansa. An i'budullaha, da cewa lalle ku bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, ku kaɗaita shi da bauta, ba a haɗa Allah da wani abu wurin bauta. Wattaquhu, sa'an nan kuma ku ji tsoronsa, ku aikata abubuwan da ya umarni, ku bar abubuwan da ya hani, shine attaqwa. Wa ati'uni, sa'an nan kuma ni kuma ku min da'a akan kiran ku nake, wato abin da nake gaya muku, ku ji wannan magana, sa'an nan kuma ku bi ta, kun min da'a, da'a kuma ta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan kuka yi haka, yaghfir lakum dhunubakum, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta muku zunubanku. Wa yu'akhkhirkum, sa'an nan ya jinkirta muku, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali wanda yake abin ambatawa. Inna ajalallahi, lalle ajalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta, ya ɗebar wa halittunsa, idza jaa, idan ajalin ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirtar da wannan ajalin, kamar kuma yadda ba a gaggautowa da shi. Law kuntum ta'lamun, da dai ashe kun san hikimar da take cikin wannan wa'azin da ake muku. Wannan Annabi Nuhu alaihi salam ya isar da manzanci da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi ko bai isar ba? Kwatankwacin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce an anzir, haka nan ya ce musu inni lakum nadhirun mubin. Sa'an nan ya ci gaba da faɗi musu abubuwan da hakan zai gadar musu na amfani a rayuwansu ta lahira. Abu na farko, za a gafarta musu zunubansu, sa'an nan kuma za a tsawaita musu rayuwarsu. Shi yasa a nan Imam Ibn Kathir yake cewa malamai sun ba da dalili da wannan ayar cewa lallai inna ta'ata wal birra wa silatir rahim yuzadu biha fil umri haqiqatan. Wa'annan ayyuka na alkhairi da ayyuka na da'a da kuma sada zumunci da makamantansu suna daga cikin ayyukan da za su sa ɗan adam ya samu tsawon rayuwa. A sai mene akasin haka fa? Saba wa Allah, butulci ga ni'imar Allah, kafircewa Allah, shi kuma me zai gadar mutane? Taƙaita musu rayuwa. Wato da yana daga cikin alamomin da ke nuna cewa mutumin da yake da tsawon rayuwa, zaka ga yana yawan bauta wa Allah, sa'an nan kuma yana sa zumunci. Ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake son Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa masa arziki, sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawaita rayuwarsa, ya yi sada zumunci. Wato sada zumunci, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta ɗan adam zai samu tsawon rayuwa, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi ikon ya iya sada zumunci. Kamar dai mutum ne wato wanda yake da abun hawa. Abun hawan nan, kai da zaran ka hawa motarka kana tafiya, sai ka ga ta fara nuna danja, to ba ka ɓata lokaci, za ka shiga gidan mai sai ka sha mai. Wannan motar za ta tsaya? Ba ta tsayawa. Amma shi wannan da ya hau motarsa, tun da ya zuba mai bai riƙa kulawa ba, ta nuna danja ba ta nuna danja ba, shi tafiya kawai yake yi. To bai shiga gidan mai, da ƙarshe man zai ƙare nan da nan, ba sai ya tsaya ba. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rayuwar mutane. Akwai abubuwan da suke iya ƙara maka tsawon rayuwa, akwai kuma abubuwan da idan kana aikata su, nan kuma za su rage rayuwanka. To yana daga cikin abubuwan da ke ƙara tsawon rayuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wato sada zumunci. Sada zumunci yana daga cikin abubuwan da ke ƙara wa ɗan adam tsawon rai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu tsawon rai mai albarka. Don haka ya ce musu idan suka yi haka, abu na farko, Allah zai gafarta musu zunubansu.
Sa'annan kuma wato ya ƙara musu tsawon rai har zuwa wani ajali wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗiban wa kowa. Idan wannan ajalin ya zo, to shi kenan. Ko da kana aikata wa'annan ayyukan, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo dalilin da zaka daina, saboda ajalinka ya zo ƙarshe, baka da zaɓi. La yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Na'am.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Qala, annabi Nuhu alaihi salam ya kai ƙaran mutanensa bayan ya zauna tsawon shekara 950 yana wa'azi, babu abin da ya canza sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane waɗanda suka yi imani. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙarshe ya gaya wa annabi Nuhu alaihi salam, "Innahu lan yu'mina min qaumik illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun." Lallai daga yanzu babu wani wanda zai sake imani a cikin mutanen nan naka, bai shin waɗannan da suka riga da suka yi imani a yanzu. Don haka duk abin da suke aikatawa na kafirci, hakan kada ya dame ka, kada ya tada maka hankali, haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya hukunta. Shine ya kai ƙaransa ya ce, "Rabbi, ya Ubangiji, inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Lallai ni na kira mutane na lailan wa nahara, dare da yini. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Amma kiran da nake musu bai ƙara musu komai ba illa firara, face ƙara kangarewa da ƙara gujewa addinin musulunci. Wa inni, sa'an nan lallai ni, kullama da'autuhum, a duk lokacin da na kiraye su, litaghfira lahum, zuwa gare ka don ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su rinka sanya kawunan yatsunsu a cikin kunnuwansu. Wastaghshaw thiyabahum, su lulluɓe tufafinsu, wa asarru, su doge akan kafircin da suke akai, wastakbaru, sai su yi girman kai, istikbaran, matuƙar yin girman kai. Annabi Nuhu alaihi salam wato ya kai ga matsayin da idan yana wa'azi, mutanensa suka zo suna shigewa, sai su sa yatsun su toshe kunnuwansu haka, wai ba sa son ma su ji wannan wa'azin ma. Don wa'in sun kira shi matsafi ne, suka ce da zaran kana jin wa'azinsa yau da gobe, yau da gobe, yana iya jawo ra'ayinka. Kawai wasiyyan da suke wa junansu, idan kuka girmo ta wurin annabi, ta wurin Nuhu yana wa'azi, kowa ya toshe kunnuwansa kawai ya yi gaba, ya kama gabansa. Wani kuma ko kallon annabi Nuhu ma bai so, saboda tsananin gaba da ƙiyayya ga annabi Nuhu, da haka sai ya ɗauko tufafinsa, ya lulluɓe fuskarsa, ya ta kallon inda zai tafi kawai. Wa ko da idanunsa su girma su kalli annabi Nuhu ma bai so, bai ƙaunar haka. Shine annabi Nuhu ya ce, "Wa inni kullama da'awtuhum, kuma a duk lokacin da na kiraye su, litaghfira lahum, don ka gafarta musu, ina kiransu su zo ka gafarta musu, su kuma ga sakayyan da suke min, ja'alu asabi'ahum fi adhani, sai gashi suna sanya kanun yatsunsu a cikin kunnuwansu. Wastaghshaw thiyabahum, sa'annan suna lulluɓe tufafinsu ga kawunansu, wa asarru, sai su doge kawai, babu kawar da kai, su nufashi gumakansu da inda suke shaidancinsu. Wastakbaru istikbara, su yi girman kai kuma tafiya na takama da nuna isa da nuna izza, su nuna wa annabi Nuhu shi bai kai komai ba, istikbara, matuƙar yin girman kai. Thumma inni da'awtuhum, sa'annan ni din na kiraye su, jiharan, a bayyane ƙarara. Thumma inni a'lantu lahum, sa'annan ni din na bayyana musu, wa asrartu lahum, na sirranta musu, israran, matuƙar sirrantawa. Abinda annabi Nuhu yake nufi, ya bi duk wani salo na da'awa Da kira, duk wata hanyar da zai iya bi a iya ƙoƙarinsa da iliminsa da basiransa da fahimtarsa yadda za a iya jawo hankalinsu zo su yi imani, duk waɗannan hanyoyin ya bi, hanyoyin ba su yi amfani ba. Abu na farko, ya kira wasu da dare yakan musu wa'azi, da rana yakan musu wa'azi, a sirrance yakan musu wa'azi. Sa'an nan ya tara mutane a cikin kasuwa da waɗansu gurare inda ake taro, nan ma ya je ya musu wa'azi. Yakan bi su ɗaiɗaikunsu, ya ga mutum ya kira shi, "Da Allah wani zo nan, ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ni, ga abin da ya kamata ku yi, ku daina abu kaza, ku daina abu kaza, ku daina abu kaza." Ya je har gidan mutum ya tarar da shi, ya yi sallama, ya ce, "Ga abin da ya kawo ni, na zo na maka da'awa, na kira ka, ka zo ka bi Allah, ka daina bautan gumaka, ka bauta wa Allah." Duk waɗannan hanyoyin Annabi Nuhu ya bi, amma duk ba su yi amfani ba. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, fa qultu astaghfiru.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
To, Annabi Nuhu alaihi salam, bayan can ya kuɗaitar da su a matakin farko game da a gafarta musu zunubansu, Allah zai yafe musu abubuwan da suka aikata kuma zai ƙara musu tsawon rayuwa, wannan bai yi aiki ba. Ya sake wani karo na biyu kuma ya ce, sai na ce musu, "Istaghfiru rabbakum." Faƙultu, sai na ce, "Istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, ku tuba daga abin nan da kuke aikatawa na kafurci. Innahu kana ghaffara, lalle Allah Maɗaukakin Sarki mai yawan gafara ne, Ghaffar, mai yawan gafara, a kowane lokaci yana karɓan gafaran bayinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana gaba ɗaya. Bayan ya gafarta muku, yursilis sama'a, zai aiko da sama, alaikum, akanku. A sama a nan abin da ake nufi ruwan sama. Zai aiko muku da ruwan sama midraran, wanda yake mai bibiyan juna, ruwan sama mai ɗumbi yawa kuma babu yankewa. Wa yumdidukum, sa'an nan kuma ya ƙara muku yawan bi amwalin, yawan dukiya, wa banina, da ƴaƴa. Wa yaj'al lakum, Allah Maɗaukakin Sarki idan kuka nemi gafararsa ya gafarta muku, zai sanya muku jannatin, gidajen aljanna, wa yaj'al lakum, sa'an nan ya sanya muku anharan, ƙoramu a cikin jannatin, gonaki, wa yaj'al lakum anharan, sa'an nan ya sanya muku kuma ƙoramu a cikin waɗannan gonaki. A nan menene ɗan adam yake buƙata fiye da wannan? An gafarta masa zunubansa, an ba shi yawan dukiya, an ba shi ƴaƴa, sa'an nan an ba shi amfanin gona, ga ruwan sama mara yankewa. Menene ɗan adam yake buƙata sama da wannan? Wannan duk wato wai sakayyan da za a musu idan suka yi imani daga nan duniya, banda sakayyan da za a musu kuma ranar gobe kiyama na aljanna. Wannan abin da ana kiransu a kwaɗaitar da su zuwa ga imani, wannan imani yana iya kawo wannan. Don haka a nan istighfari, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana istighfari yana kawo waɗannan abubuwan. Abu na farko, Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta wa mutane kai tsaye. Duk mutumin da ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga sharuɗan da aka shimfiɗa na tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake ya karɓi tubansa, duk girman zunubin da ya aikata, duk kuma yawansa, ko da zunubi ya kai zunubi ne na shirka, na kafurci, idan ya tuba Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta masa. Sa'an nan kuma istighfari wani abu ne wanda ake amfani da shi a goge zunuban bawa. Duk zunuban da mutum ya aikata, idan ya furta wa'annan kalmomin da wannan niyyar, wa'annan kalmomin za su je su goge wa'annan zunuban tamkar babu su, kamar ma ba a taɓa aikata su ba. Ba wai an gafarta maka kaɗai, sa'an nan kuwa zunuban suna nan, yanzu ba za a yi aiki da su ba. A'a, zuwa za a yi a goge su gaba ɗaya, sa'an nan a maye gurbin su da lada. Duk inda aka goge zunubi ɗaya, sai a rubuta lada 10 ko fiye da haka. Sa'an nan istighfari har wa yau yana kawo ɗumbin arziki, kamar yadda muka karanta wannan ayoyin, don Allah Maɗaukakin Sarki Lokacin da mutanen Annabi Nuhu suka ƙi imani, abu na farko ya kame musu ruwan sama. Aka ƙi a musu ruwan sama, sa'an nan kuma ya kame haifuwansu, suka koma suka zauna tsawon shekara 40 babu wanda yake haifuwa. Gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya hana musu haihuwa. To shine Annabi Nuhu yake gaya musu a nan, idan har suka yi istighfari, suka tuba, Allah ya gafarta musu wa'annan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta musu. A yanzu Allah Maɗaukakin Sarki zai dawo musu da su, sa'an nan ma ya sake ninninka musu. A sai kenan sabon Allah yakan sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kame ɗumbin arziki da kuma wata kyauta da ya ma bayinsa suna amfana da wannan kyautar, don ba su gode masa ba, yana sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wa mutane wannan arziki. Ina fata an gane. Yawwa, sa'an nan kuma a duk lokacin da mutane suka tuba, to Allah Maɗaukakin Sarki yakan dawo musu da wa'annan abubuwan da da suka Allah Maɗaukakin Sarki ya kame musu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Duk abin da ya same ku na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, ya samo asali ne saboda abin da kuke aikatawa. Duk wata musiba da ta same mu, Allah ce dalilin abubuwan da muke aikatawa na sabon Allah. Wa ya'fu an kathir, don ma ya riga da yayi afuwa na da yawa, da kaɗan ne yake kama mu a bala'o'in da muke gani a duniyan nan, wai kaɗan daga cikin zunubanmu yake kama mu da su, don mu sa kulawa, mu dawo cikin hankalinmu. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya taɓa fitowa da mutane aka je roƙon ruwa. An yi fari, aka je roƙon ruwa. Umar ibn Khattab da aka je wannan roƙon ruwan, ba abin da ya ƙara kawai sai astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sa'an nan kuma kafin a koma gida sai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sako musu ruwa. Aka ce wa Umar ibn Khattab, ba mu ga abin da ka ƙara ba, mu ga ka yi wata addu'a ba. Umar ibn Khattab ya ce, a'a, yo ai na karanta, wato wai na kamo tauraruwan da take zubar da ruwa. Wai wannan istighfarin shine tauraruwa na zubar da ruwa. Dama su Larabawa suna sane da waɗansu taurari, sukan ce tauraruwa kaza ta ruwa. To Umar ibn Khattab sai ya ce musu ya kamo wannan tauraruwa ta ruwa, sinadarin tauraruwan shine istighfari. Mutum idan yana buƙatar wato Allah Maɗaukakin Sarki ya masa arziki, to ya karanta istighfari. Haka nan wani malami ya fito za a je roƙon ruwa, sai ga wani wanda ake kiransa Bilal ibn Sa'di yana tare da su. Bilal ibn Sa'di lokacin da ya zo ya tsaya a cikin mutanen nan, ya ɗaga hannaye, ya gode wa Allah, sa'an nan kuma ya yabi Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya ce wa Allah Maɗaukakin Sarki, "Allahumma inna sami'naka taqulu ma 'alal muhsinina min sabil." Ya Allah, mun ji kana ka ce a cikin Alƙur'ani, "Ma 'alal muhsinina min sabil." Duk mutanen da suka kyautata ayyuka babu halin da za a kama su. To shikenan, qad aqrarna bi dhunubina, haƙiƙa mun tabbatar da laifuffukan da muka aikata. Aqrarna bil isa'ati, mun tabbatar da cewa mun aikata zunubai, muna buƙatar ka gafarta mana. Fa hal takunu maghfiratuka illa limithlina? Akwai waɗanda suka cancanta ka musu gafara in ba ire-iren mu ba? Mu mun yadda mun yi laifi, mun tuba, ya Allah ka gafarta mana. Sai ya ce, "Allahumma ighfir lana warhamna wasqina." Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka gafarta mana, sa'an nan ka ji kanmu, ka shayar da mu da ruwan sama. Farafa'a yadayhi wa rafa'u aydihim fasuqu. Ya ɗaga hannayensa, su ma mutane suka ɗaga hannayensu gaba ɗaya, sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko musu da ruwan sama. Imamul Hasan al-Basri, wani mutum ya zo ya ce masa, "Akramakallahu, wato fari ne ke damunmu a yankinmu, ba a mana ruwan sama." Imamul Hasan al-Basri ya ce, "Je ka, ku je ku ta istighfari, Allah zai muku ruwan sama." Wani ya zo ya ce masa, wato talauci ya dame ni a rayuwana, talauci ya dame ni. Imamul Hasan al-Basri ya ce, "Ka je ka ta istighfari, Allah zai baka arziki." Wani ya zo ya ce shi kuma bai samu haifuwa ba a rayuwarsa, yana buƙatar ‘ya'ya. Imamul Hasan al-Basri ya ce, "Ka je ka ta istighfari." Wani ya ce gonarsa ta bushe. Imamul Hasan al-Basri ya ce, "Ka je ka istighfari." Aka ce, "A'a, Imamul Hasan al-Basri, kai duk wanda ya zo da wata buƙata sai ka ce masa ya je ya ta istighfari, kowace buƙata istighfari, istighfari, istighfari." Ya ce, "Ai ba faɗi na ba ne, ba ku ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, 'Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara'? Akwai abin da ya rage kuma? Duk wata buƙata ta ɗan adam bata shiga cikin waɗannan abubuwa ba.
To istighfari yakan gadarwa mutum ya samu arziki na waɗannan abubuwa gaba ɗaya, ko kuma abin da yake buƙata na cikin waɗannan. A sai kawai Alƙur'ani ya bayyana mana duk abin da ɗan adam yake buƙata, wato ya ma Allah ɗa'a da biyayya. Ɗa'a da biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki shi zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗumbin arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali da yawan ‘'ya'ya da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To wannan Annabi Nuhu ya kaɗaitar da su, ya ce na kwaɗaitar da su wannan ɓangaren ma, amma shi ma bai yi amfani ba. Mu je gaba.
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, ما لكم لا ترجون لله وقارا. Ya sake ce musu, me ya same ku, ku mutane na, لا ترجون, ba kwa ƙaunar lillahi, lada ta Allah Maɗaukakin Sarki, ba kwa kuma tsoron azabar Allah Maɗaukakin Sarki, وقارا, sa'an nan kuma da girmama Allah Maɗaukakin Sarki. Wa me yasa ba kwa mutunta Allah ku girmama shi matuƙar girmamawa? Me ya same ku kuke yin haka? لا ترجون لله وقارا, ba kwa fatan ku girmama Allah Maɗaukakin Sarki cikakken girmama shi. وقد خلقكم, alhalin haƙiƙa ya halicce ku, أطوارا, wato mataki-mataki, sa'an nan kuma hali bayan hali, yanayi bayan yanayi. Wato أطوارا ɗin nan yana iya ɗaukan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة. Ɗan adam an halicce shi daga maniyyi, ya koma ya zamanto gudan jini, ya koma ya zamanto tsoka, sa'an nan ya koma ya zamanto halitta gashi nan a cikin cikin mahaifiyarsa. Ba mataki-mataki ba? Sa'an nan bayan an haife shi, da yana ɗan ƙaramin yaro, ya fara rarrafe, ya koma ya fara tafiya, ya fara zamantowa matashi, har ya girma ya samu ƙarfinsa, har ya tsuha. Wannan duk ba mataki-mataki ba ne? Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu matakai daban-daban, wannan mai tsayi, wannan gajere, wannan mai jiki, wannan tsiriri, wannan fari, wannan baƙi, wannan kafinta ne, wannan shoe china ne, wannan kuma ga sana'o'i dai iri daban-daban. Allah Maɗaukakin Sarki ya rarraba mu mataki-mataki. Wai me yasa ba za a yi la'akari da wa'annan ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana ba? Shikenan sai mu san cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki mai cikakken iko. وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا, shin wai ba kwa gani? Gani na basira, ba gani na ido ba. كيف خلق الله, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci سبع سماوات, sammai guda bakwai, طباقا, waɗanda suke ɗabaƙoƙi, wata saman saman wata. وجعل القمر فيهن نورا, sa'an nan ya sanya wata فيهن a cikinsu, نورا, ta zamanto haske. وجعل الشمس سراجا, ya sanya rana kuma ta zamanto سراجا, wato fitilla mai haskakawa. والله أنبتكم, sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsirar da ku من الأرض, daga ƙasa, نباتا, tsirarwa. ثم يعيدكم, sa'an nan zai sake dawo da ku فيها, a cikin wannan ƙasar bayan kun mutu. ويخرجكم, ya sake fito da ku kuma bayan tashin, idan aka yi tashin alƙiyama, إخراجا, matuƙar fitarwa. Wato Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Nuhu yana gaya musu wato iri hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki da buwayarsa da iliminsa da ƙudurarsa. Ya ce, shin ba ku gani ba yadda ya halicci sammai guda bakwai, wata saman wata? Ku yi la'akari ku duba waɗannan samman mana, gani na basira. Sa'an nan ku duba yadda ya sanya wata tana haskakawa a cikin waɗannan samman. Wai watan ba wai tana cikin waɗannan samman gaba ɗaya ba, amma tana cikin sama na duniyan nan da muke gani, ko ba haka ba? Ba wata tana sama da mu ba? To, Ba wai dole sai wata ta kasance tana cikin sammai gaba ɗaya. Malamai suka ce kamar ka ce, a ce ina shugaban ƙasa yake, sai a ce yana Abuja. Yanzu idan ka je Bwari za ka tarar da shugaban ƙasa? Ko Karshi ko Kuje za ka tarar da shugaban ƙasa? Ba za ka tarar da shugaban ƙasa a can ba. Yana can Aso Rock, can ne mazauninsa, ko ba haka ba? Amma za a danganta shi da Abuja. To haka nan idan aka ce wata tana cikin sammai, a nan sama, saman duniya nan wata take. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ce ita sama, wa ja'ala al-qamara fihinna nuran, wato ita wata Allah Maɗaukakin Sarki ya bata haske na annuri. Wa ja'ala shamsa sirajan, ya sanya wata rana kuma ta zamanto fitilla. Ba a ce tana da haske ba. Wai abin da Allah ke nuna mana a nan, ita wata ba ta da haskenta na zaman kanta, bal tana samowa hasken ne daga rana. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ja'ala shamsa sirajan, wato ranan ita ta zamanto fitila, ita ce wanda take da hasken. Amma kamar wa ja'ala al-qamara fihinna nuran, nuran haske ne yake da shi, ya samo haske amma ba shi ne yake da hasken ba. Don haka rana ita take da haske, daga hasken rana ne wata take samo wannan haskenta. Sa'an nan kuma bambancin nur da siraj, wato nur shi haske wanda yake da sanyi, amma siraj, wato diya na shamsu, shi haske ne wanda yake da zafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato, as-sadaqatu, as-sabru diya'u was-salatu nurun ko? Was-sabru diya'un. Haƙuri yayi kama da hasken rana. Abun za ka ji zafi, amma kuma za ka ga amfanin sosai. Amma kafin ka iya haƙurin kam za ka ji kamar yadda rana take ƙona mutum, haka nan za ka rinƙa jin zafin idan aka maka abu laifi, ka yi haƙuri ka danne wannan, to sai ka rinƙa jin zafi a cikin zuciyarka. Amma idan ka yi za ka samu abun zai baka haske kamar hasken rana. Ina fata an gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sake cewa, "Wallahu ambatakum minal ardi nabata." Allah wai ya tsirar da mu daga cikin ƙasa, kuma matuƙar tsirarwa. Wai kamar yadda tsiro ke fitowa daga cikin ƙasa, haka nan mu ma ai muka fito. Ba ƙasar ba ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗebo ya halicci Annabi Adam? Sanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗebo kowane yanki na ƙasan duniya, aka tattara aka haɗa da farar ƙasa, da jar ƙasa, da ƙasa wanda take mai tauri, da wanda take mai laushi, da wanda take fitar da tsiro, da wanda ba ta fitar da tsiro. Haka nan aka tattara aka halicci Annabi Adam. Shi yasa mu ƴaƴansa muka fito nau'uka daban-daban. Wani zaka gansa fari sol, wani kuma baƙi ƙirin, wani kuma matsakaici, saboda yanayin ƙasan da aka ɗebo inda ya fito shi kenan. Ina fata an gane. Mu da muka fito daga Afirka, ƙasan Afirka aka ɗebo aka halicce mu. Baƙar ƙasa, ko ba haka ba? Tare da cewa ana samun farare, amma baƙaƙen ne suka fi yawa, ko ba haka, musamman a Najeriya. Amma hakan ba wai aibi ba ne fa, ba wai aibi ba ne. Dan idan ka ɗebo halittar baƙin mutum, ka haɗa da halittar farin mutum, za ka ga akwai bambanci. Ko a cikinmu idan ka tarar da farin mutum, za ka gansu mafi yawa suna da yawan rashin lafiya. Ba kamar baƙaƙen ba, su suka fi ƙarfi, su suka fi lafiya, ko ba haka ba? Yawwa. To, wannan ba aibi ba ne don an ɗebo baƙar ƙasa. Haka nan ma idan ƙasa tana da tauri ɓangaren da aka halicci mutum, za ka ga mutum yana da wahalan sha'ani, yana da wuyan al'amari. Ko da arziki ya samu, ba zai iya taimakawa mutane ba. Idan ƙasar ko tana da laushi kamar inda za a yi noma a samu amfani, a'a, wannan idan ya samu dukiya, kowa zai samu. Ko ba haka ba? To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wallahu ambatakum minal ardi nabata." Bayan wannan, wato menene rayuwarmu ya ta'allaka kai? Abincin da yake fitowa daga ƙasa. Sai an yi noma, abincin ya fito daga ƙasa, sa'an nan a girbe wannan abincin mu ci, sa'an nan mu rayu. Idan babu wannan abincin ba ma rayuwa. Wai tamkar yadda rayuwarmu abincin da muke ci yake fitowa daga ƙasa, Allah ce kamar dai an ce ne ana tsirar da mu mu ɗin ma daga ƙasa. Sa'an nan Allah ya ce to bayan wannan, "Summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja." Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Minha khalaqnakum," daga ƙasar dama muka halicce ku, "wa fiha nu'idukum," sa'an nan kuma daga cikin wannan ƙasar za mu sake maida ku. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra," sa'an nan a wani karo na daban kuma daga wannan ƙasar ne za mu sake fiddo ku, karo na ranar tashin kiyama kenan. To wannan kun ga an sake musu wani uslubi kuma na cewa su duba idan ba su yadda Ba a jawo hankalinsu ta hanyar cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su tsawon rayuwa idan suka yi imani ba. An gaya musu cewa Allah zai wadatar da su da arziki a duniyarsu idan suka yi imani, nan ma suka ƙi yadda. Aka ce, to idan ba ku yadda da wa'ancan ba, to ku duba darajar Allah ma kawai. Ba wai sai an baka ba. Ai ka duba darajar Allah da arzikin da ya yi maka, ya halicce ka in kawai ya isa ma ka bauta maka ba. Ko da Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce bai da aljanna, bai da wuta, amma yana buƙatar mu bauta masa, ba za mu bauta masa ba? Ba mu bayinsa ba ne? Shi ya halicce mu kuma yana da ikon ya kama mu a kowane lokaci daga cikin lokuta. Me yasa yaro ƙarami idan aka ce masa, idan babansa ya tsawata masa, ya fi jin maganar babansa fiye da na kowa? Saboda ya san idan bai ma babansa biyayya ba, ana ma iya a hana shi abinci a gida, kaya ba za a sayo masa ba, kuɗin makaranta ba za a biya mishi makaranta ba. Ina zai samu waɗannan abubuwan? Ya san babu. To don haka dama da zaran an yi magana a gida shikenan ya ji, sam'an wa da'atan. To wai haka ya kamata mu ma Allah. Duk waɗannan abubuwan ba Allah yake hore mana ba? To ya kamata mu yi la'akari koda da waɗannan ɗin kawai ma ya isa mu bauta wa Allah. Koda bai da aljanna, bai da wuta, ba zai ba mu waɗannan abubuwa na more rayuwa a duniya, ya kamata ashe muna bauta wa Allah. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muku ƙasa ta zamanto bisatan, shimfiɗa. Ko ta ina kuna iya tafiya. Litasluku minha, don ku rinka tsatsagawa a cikin wannan ƙasar. Subulan, wato hanyoyi, fijajan, waɗanda suke faɗaɗɗun hanyoyi, hanyoyi waɗanda suke wato maka-makan hanyoyi inda ɗan adam ke bi, babur zai bi, mota za ta bi, jirgin ƙasa zai bi. Duk ga hanyoyin nan Allah Maɗaukakin Sarki ce da bai shimfiɗa ta ba, ya za a yi mu tsatsaga waɗannan titunan mu rinka tafiya? Ganin daman Allah ne ya shimfiɗa ta, ko ba haka ba? Da wannan waɗansu malamai suka ce ase so ba su yadda da cewa duniya an ce tana nan kaman ƙwallo, ba su yadda da wannan ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Allah ya sanya muku ƙasa ta zama to shimfiɗaɗɗiya. Waɗansu malamai suka musu raddi suka ce a'a, wannan ba zai hana ba, dan an ce duniya tana nan kaman ƙwallo ba zai hana ya zamanto kuma nan inda kake ka gansa a shimfiɗe ba, Allah ya shimfiɗa maka. Duk wannan babu matsala. Shi yasa malamai da suka tattauna suka ce kayya, kun ga duk wannan ba matsalar mu ba. Allah Maɗaukakin Sarki bai buƙace mu wajibi mu san cewa wai ƙasa tana nan kaman ƙwallo ko a'a shimfiɗe take. Da Allah yana buƙatar mu san wannan abun, da ya gaya mana ƙarar shi ƙasar nan, duniyar nan kaman ƙwallo take, ko kuma duniyar nan a shimfiɗe take, babu ba kaman ƙwallo. Wannan Allah ba zai tambaye ka ya duniya take ba. Abinda Allah zai tambaye mu kawai, ya menene matsayinsa, menene matsayin mu a gare sa, menene matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene matsayin Alqur'ani, ya muka riƙi game da tashin alƙiyama, mun yi imani da wa'annan abubuwan ko ba mu yi imani ba. Shine kawai abin da Allah zai tambaye mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To kun gane kamar yadda ya ce ya bi duk hanyoyin da ya kamata a kira wa'annan mutane zuwa ga su yi imani, ya bi wa'annan hanyoyin. Kun ga ya zo da dalilai daban-daban daban-daban, mataki-mataki, lokaci zuwa lokaci. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kun ga ya ce, thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. An gane ko? Thumma, wa'annan summa summa sun nuna cewa Annabi Nuhu ya kira su daga lokaci bayan ya yi bi wannan uslubin, ya yi da'awa, ya yi da'awa, ya yi da'awa. Idan ya ga ba su yi imani ba, sai ya canza salo, ya sake bin wata hanyar kuma, ya yi da'awa, ya yi da'awa, ya yi da'awa. Idan ba su yi imani ba, ya sake canzawa, har ya zauna tsawon shekara 950 yana wa'azi, amma hakan bai amfane su ba. Sai mene?
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين ضلالا.
Allah Maɗaukakin sarki ce, qala Nuhu rabbi, sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce, rabbi, ya Ubangiji, innahum asawni, lalle wa'annan mutanen na ɗin asawni, sun saba min, sun ƙi imani da ni, sa'an nan kuwa sun ƙi bin abin da nake faɗi musu. Wattaba'u, sai suka bi wani man lam yazidhu maluhu, wanda ma dukiyansa ba zai ƙara masa ba, wa waladuhu, da ƴaƴansa, illa khasara, sai taɓewa. Wai mutanen annabi Nuhu sun biya wa shugabanninsu da masu hali a cikinsu da masu mulki a cikinsu, su ne suka rinka musu biyayya. A madadin su bi annabi Nuhu, suka koma suna bin masu kuɗi da masu mulki. Shine annabi Nuhu alaihi salam ya ce, ya Ubangiji, kaga mutane na gaba ɗaya sun raja'a zuwa ga masu kuɗi da masu mulki, alhalin ko wa'annan masu mulkin ba tafarkinka suke amfani da wannan mulkin ba, masu dukiyar ma ba sa amfani da dukiyar a ta hanyar da kake so. Man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, dukiyansu da ƴaƴansu ba sa ƙara musu kome sai taɓewa, sai asara. Duk mutumin da bai yi amfani da dukiyansa a hanyar da Allah yake so, kun ga asara yi. Haka nan ma mutumin da Allah ya bashi ƴaƴa, nan ma bai sa su a tarbiyya ta addinin musulunci ba, bai kula da su, nan ma yayi asara. Ga ƙoshi ga kwana yunwa, ko ba haka ba? Ga dukiyan, amma daga ƙarshe dukiyar ce za ta kai shi wutan jahannama. Ga ƴaƴan, amma ƴaƴan za su kai shi wutan jahannama. Bai yi asara ba? To, wa makaru, sa'an nan kuma suka shirya makran kubbara, makirci mai girman gaske, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Annabi Nuhu alaihi salam yake kai ƙaran mutanensa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya ce sai suka shirya makirci, babban makirci. Wani makirci suka shirya? Gashi nan Allah Maɗaukakin sarki ce, wa qalu, kuma sai suka ce, la tazarunna alihatakum, kun ga kada ku yadda ku biya wannan mutumin wanda yake kiran ku zuwa ku bar gumakanku, addinin iyayenku da kakanninku. Kada ku yadda ku bar wa'annan gumaka. Wala tazarunna Waddan, kada ku bar gunkin da ake kiransa Waddu. Wala Suwa'an, haka nan akwai gunkin da ake kiransa Suwa'u. Wala Yaghutha, haka nan gunkin da ake kiransa Yaghutha. Wa Ya'uqa, akwai wani gunkin Ya'uqa. Wa Nasra, da kuma Nasra. Sunan manya-manyan gumakan kenan dama wa'annan guda biyar ɗin. Amma banda su akwai ƙananu da yawa. An gane ko? To suka ce manya-manyan shugabannin da suka yi shawarwari, suka zauna, wani mataki za su ɗau akan annabi Nuhu, ya za su yi su ɓata da'awarsa, su hana mutane binsa. Suka yi shawarwari na dare daban, na rana daban. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, ranar tashi alƙiyama mabiyan za su gaya wa shugabannin, bal makrul laili wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Ko kun shirya makircin dare daban, makircin rana daban, a yayin da kuke umurta mu kafirce wa Allah, mu sanya masa kishiyoyi. A ranar gobe kiyama a cikin wuta za su rinka wannan jayayya, talakawan za su rinka gaya musu haka. Suka shirya makirce makirce daban, suka ce to abin da za mu yi, mu fito da kanmu da ƙwarƙwatanmu da dukiyarmu, duk abin da muka mallaka, mu yi amfani da su mu karya da'awar annabi Nuhu, mu tara talakawa mu gaba ɗaya. Aka yi gangami, aka kirawa mutane gari gari, ƙasa ƙasa, yanki yanki, aka ce musu to kun ga shawara mu dai a nan, mu abin da muka gani abin da zai amfane ku, kun ga wa'annan, kada ku daina bautan gunki, musamman gumakan nan guda biyar. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira wasu nasu. Ba da farko Allah ya ce la tazarunna alihatakum ba? Ai wa'annan guda biyar ɗin sun cika ciki. Kaman a ce musamman guda biyar ɗin nan, musamman guda biyar. Haka nan wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iz akhadna minan nabiyyina mithaqahum, mun riƙi alƙawarin annaba, sai ya ce wa minka, daga kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Sai ya ware wa'annan annabawa ulul azmi guda biyar. Ya riga da ya ce annabawa, ya riƙi alƙawarin annabawa gaba ɗaya, ba su ma biyar ɗin suna cikin annabawan ba? To saboda wato wai matsayinsu da darajarsu da himmatuwa da su ɗin, musamman ko ɗin nan guda biyar. To haka nan su ma suka tara mutanen suka ce ku rinka bautan gunki, kada ku daina bautan gunki, kada ku yi maganan annabi Nuhu, musamman gumakan nan guda biyar, Waddu da Suwa'u da Yagusu da Ya'uqu da Nasra ɗin nan kam, a'a, ku kula da su matuƙar kulawa, kada ku yi wasa da su. To wa'annan gumaka guda biyar, wato ba wai asalin su haka nan suke ba. Abdullahi ibn Abbas ya ce yadda abin yake, Annabi Adam alaihi salam, ko ma ‘'ya'yansa ne, ko kuma waɗansu ne daga cikin zurriyarsa salihan bayi, don tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam tsakaninsu bai wuce mutane bakwai ba ne. Tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam mutane bakwai ne, bi ma'ana babansa, kakansa, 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 mutane bakwai ne tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam. An gane ko? Mutane ne waɗanda suke masu tsoron Allah, salihan bayi, suna bauta wa Allah, malamai ne a cikin al'umma a wannan zamani. Sai malami na farko ya fara rasuwa. Mutanen gari gaba ɗaya, da malaman da waɗanda ba malamai ba gaba ɗaya, aka nuna damuwa, aka nuna aljini akan rasuwan wannan malami. To shikenan, ana cikin haka na biyu ya rasu, na uku ya rasu, na huɗu har na biyar. Da suka ƙare, mutane suna cikin aljini, suna zaman makoki, sai shaiɗan ya zo ya ce musu, "Kun ga, na ga kun shiga cikin damuwa mai tsananin gaske, ina buƙatar na taimaka muku in kuna so. Taimakon da zan muku, zan zana muku hotunan waɗannan mutanen gaba ɗayansu, sai ku ajiye hoton kowane mutum a masallacinsa, inda yake ibada, inda yake karantarwa, inda yake ayyukansa na alkhairi, sai ku ajiye. Wannan zai taimaka muku ku rinka tunawa da su, kuma kuna ayyuka na ibada." Sai mutane suka ce, "Eh ko ai kai gaskiya, muna buƙata." Shikenan, shedan ya je ya kawo musu hotunan wa'annan salihan bayin gaba ɗaya, sai ya ajiye, ya tafi abunsa. Yana nan yana kulawa da abin da suke yi. Bayan zamani ya yi zamani, zamani ya yi zamani, wa'an suka zo ba su san ma menene dalilin ajiye wa'annan hotunan ba. Shaidan ya ce musu, "Ku me yasa ba kwa bauta ne?" Suka ce, "Mu bauta wa me?" Ya ce, "Ba ku ga abin da iyayenku da kakanni suke wa bauta ba? Wa'annan gumakan ai su ne abin bautansu. Don me za ku bar addinin iyayenku da kakanninku? Ku kama bautansu kawai." Shine sai suka kama bauta dare da rana. Babu kama hannun yaro a bautan gumaka. Suka dukufa sai bautan gumaka. To shine Allah Maɗaukakin Sarki da ya ga abun ya yi tsanani, ya turo Annabi Nuhu ya zo ya faɗakar da su cewa gumaka ba abun bauta ba ne, Allah ne abun bauta. Wa'annan gumakan sunayen mutane ne waɗanda suke bayin Allah na ƙwarai. Ina fata an gane. Wato shi yasa malamai suka ce shine hatsarin wato sunnanta wani abu wanda babu shi a cikin addinin Musulunci, ka ƙirƙiro shi ka kawo. Abin da zai biyo bayansa, ko da kai ka yi shi da ikhlasi da kyakkyawar niyya, abin da zai biyo baya ba zai yi kyawu ba. Sa'an nan kuma kun ga wato makirci na shaiɗan da na kafurai iri ɗaya ne tun da har yanzu. Su sukan iya su zo su aza muku abu a yau, wannan abun ku ga kaman bai da illa, amma su abin da suke hanga har bayan ‘ya'yanku da jikokinku, wannan abun zai zo ya yi tasiri idan suka dasa muku wannan sharri. Don haka ba su damu ba, su ko da ba su ga amfanin sharrin a rayuwansu, sun san dai nan gaba sharrin zai zo ya tasiri a ‘ya'yanku da jikokinku, to ba su damu ba, za su ɓatar da kuɗi, su ɓata lokaci, su yi duk abin da za su iya yi, su tafi su bari. Ina fata an gane. To haka nan suke makircinsu. Shi yasa wato idan baka riƙe Alƙur'ani ba, ba za ka taɓa sanin ta ina aka fito, ta ina za a tafi ba. Alƙur'ani kuma mu'jiza ce, magana ce ta Allah, ya bayyana mana komai ƙarara. Ku duba ku ga wato kan tarihin wa'annan mutane. Mutane ne mutanen kirki, amma aka kawo, aka zo da wani abu, shaiɗan ya sawwala musu da farko, suka tafi akai suna bautan Allah. Su sun san wa'annan ɗin ba abun bauta ba ne, amma suna tunawa da su. Wane malami ne, mutumin kirki mai tsoron Allah, don haka suna kwaikwayon su. Amma bayan zamani fa, da abun tafiya ta yi tafiya fa, sai suka koma su ɗin su ne abun bauta. To wajibi ne mutum ya yi hattara, duk abin da za ka kawo, ka tabbatar baka kawo abin da ya fita cikin Alƙur'ani da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, "Na bar muku ababe guda biyu, matuƙar kuna riƙe da wa'annan abubuwan ba za ku ɓace ba." Abun sani dai kawai, wa'annan ɗin, kada ka ji an ce wa'annan gumakan ka ce Allah tsine wa wa'annan gumakan. A'a, salihan bayi ne. Sunayensu dai kawai suka ɗauko, suka zo suka dasa wa'ansu abubuwa suna bautata musu. Amma wa'annan asalin sunan na mutanen kirki ne. Allah sa mu gane. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas ya ce wa'annan gumakan ba su tsaya a gurin su kaɗai ba, hatta su ma Larabawa sanda suka mallaki kwatankwacin wa'annan gumaka guda biyar ɗin, su ne suka zamanto manya-manyan gumakan Larabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, "Wa qad adallu kathira."
Haƙiƙa wa'annan gumakan sun ɓatar da mutane da yawa. Ko wa'annan mutanen da suka shirya wannan makircin, ba Allah ya ce wa makaru makaran kubaran ba? Wa'annan da suka shirya wannan makircin, suka gina mutane akan wannan bautan gumaka, sun ɓatar da mutane kathira. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya yi musu addu'a, ya ce, "Wala tazidi zalimina illa dalala." Ya Allah madaukakin sarki, kada ka ƙara wani azzalumi ma wani abu in ba ɓata ba. Ya Allah, ka ƙara tura su a cikin ɓata. Dan Annabi Nuhu shi ma yana da zafi. Shi yasa a wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Sayyidina Umar da Annabi Nuhu da kuma Annabi Musa, ya ce wato yadda yake da zafi, yake da tsanani, yayi kama da Annabi Nuhu da Annabi Isa, da Annabi Musa. Amma shi Abubakar, sauƙin kansa da tausayinsa da makamantansu, shi kuma yayi kama da Annabi Isa da Annabi Ibrahim. Ina fata an gane. Shi Annabi Nuhu da aka matsa masa aka kai shi makura, ya ce, "Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara." Ya Allah, ka halakar da mutane kafiran duniya kaf, kada ka ƙyale ko da guda ɗaya. Ko ba haka ba? Annabi Musa da aka kai shi makura, me ya ce? Ya ce, "Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinata wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik." Ya Allah madaukakin sarki, kai ka ba Fir'auna da mutanensa dukiya da kayan ado a duniya, ya Allah ka batar da shi kawai. Liyudillu an sabilik, Allah ka sa su batattu ne, ba za su shiru ba har abada. Rabbana tumis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyar ma gaba ɗaya. Washdud ala qulubihim, ka daura, ka sa kunci a cikin zukatansu, idan aka ce musu su yi imani kamar an kona su da wuta. Fala yu'minu hatta yara azab al-alim. Kada ma su yi imani sai lokacin da imani bai da amfani, sai lokacin da suka zo mutuwa kawai. Haka nan kuma Allah ya amsa musu. Amma Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce, "Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka ghafurur rahim." Ya Allah, gumakan nan sun batar da mutane da yawa, sun halakar da mutane da yawa. Ina roƙonka ka shiryar da ‘'ya'yana kada su bauta wa gumaka. Faman tabi'ani, duk wanda ya bi ni ya daina ya ƙi bautan gumaka, fa innahu minni, wannan yana tare da ni. Wa man asani, wanda ko ya saba min ya ci gaba da bautan gumaka, fa innaka ghafurur rahim, kai mai gafara ne, ka gafarta musu mana ya Allah. Da tausayinsa, wai shi so yake koda sun bauta gumakan, inda so samu ne to Allah ya gafarta musu. Saboda tausayinsa bai musu addu'a Allah ya ƙara batar da su ba. An gane ko? Shi Annabi Isa ya ce, "Ya Allah, sun ce ni ɗanka ne, sun ci gaba da bauta min a duniya. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka. Idan ma ka batar da su, ka azabtar da su, to ai bayinka ne, yadda kaga dama za ka yi da su. Wa in taghfir lahum, idan ko ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim. Dama kai ne al-aziz mabuwayi, idan ka yanke hukunci ba wanda ya sai ce dalilin me ka gafarta musu." An gane ko? Wai so yake shi ma dai ashe an gafarta wa ɗan da suka ce dan Allah ne shi. Inda zai samu da a gafarta musu, saboda yana tausaya musu. An gane ko? To Allah madaukakin sarki ya yi mutane a yanayi mabambanta. Akwai waɗanda suke da tsananin fushi, akwai waɗanda kuma suke da sauƙi sosai. Allah sa mu gane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan guda biyu. Amma in so samu ka zamanto mai tausayi, mai haƙurin shi ya fi ɗin. Ina fata an gane. Amma tsanani akan addinin ma ba laifi ba. Kun ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ai babu waɗanda suka taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin yaɗa addinin musulunci sama da waɗannan mutane guda biyu. Ɗayan wuta ne, ɗayan kuma ruwa ne. Ko ba haka ba? Idan wannan ya kunna wuta, wannan sai ya kawo ruwa ya zuba. Lokacin da wannan ya kuraro da ruwansa, wannan kuma ya zo ya kitta masa wuta. Haka aka rinka tafiya har addinin musulunci ya yaɗu ya mamaye duniya gaba ɗaya. Allah sa mu gane. To don haka Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa qad adallu kathiran," wato akan harshen Annabi Nuhu kenan, ya ce wa'annan din sun batar da mutane da yawa. Shi kam ya ce, "Wala tazidiz zalimina illa dalala." Ya Allah, wa'annan azzaluman da suka batar da mutane nan, kada ka ƙara musu komai ma sai bata kawai. Ya Allah, ka batar da su, su je kawai su shiga wutan ma. Allah sa mu gane. Na'am.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah maɗaukakin sarki sai ya ce, mimma khati'ati, saboda zunubansu, kafircin da suka aikata, ughriqu, sai aka dulmuyar da su a cikin ruwa, aka musu ambaliyar ruwa ya haɗiye su. Fa udkhilu naran, sa'an nan aka shigar da su wuta, falam yajidu, da haka ba za su samu ba, ansaran, mataimaka, min dun, falam yajidu lahum, ba za su samar musu ba, ansaran, mataimaka, min dunillahi, koma bayan Allah. Wato wannan ya nuna cewa a halin da suke a ciki na yanzu, cikin zaman barzakhu, a cikin kaburburansu, suna zama cikin wuta ne. Don Allah maɗaukakin sarki ce bayan an halakar da su da ruwan tufana, fa udkhilu naran, sai kuma aka shigar da su wuta. Ina wutar take? Tana nan cikin kaburburansu. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, ba za su tarar musu waɗanda suke mataimaka, waɗannan gumakan da suka aza suna musu bauta, ba za su taimaka musu su tsare su daga azaba ba. Kenan ko ma mushrikan Makka ai kun ji, mutanen Annabi Nuhu da suka ƙi imani da shi yanzu suna cikin wutan jahannam, suna cikin wuta a cikin kaburburansu. Ko ma irin wannan zaɓin ne kuka yi, kuna buƙatar kasance a cikin wuta, a halakar da ku, sa'an nan kuma a sa ku a cikin kaburbura na cikin wuta? Allah tsare mu. Wa qala Nuhu rabbi, sai Annabi Nuhu ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, la tazar alal ardi, kada ka bar a ban ƙasa, minal kafirina dayyaran, wato mazauni cikin wani gida daga cikin gidaje, minal kafirina, na kafirai gaba ɗaya. Wai a duniyar nan duk inda kafiri yake, duk inda gidan kafiri yake, ya Allah maɗaukakin sarki, kada ka ƙyale kafirin, kada ka ƙyale gidansa. Addu'ar da Annabi Nuhu yake nan. Yace, innaka, lalle kai ɗin, in tazarhum, idan ka ƙyale su, yudillu ibadaka, za su ɓatar da bayinka ne, za su ci gaba da ɓatar da bayinka ne, ba su da amfani. To, tun da dai ta bayyana cewa yanzu ba za su yi imani ba, don har an kai ga mutum sai ya, dottijo sai ya taho da ɗansa, ya ce masa, "Ka ga wannan mutumin? Maƙaryaci ne, kada ka taɓa yarda da maganarsa. Ni ma babana haka ya gaya min, babansa ma haka ya gaya masa. Tuntuni haka nan, wannan ya zauna shekara da shekaru sai ƙarya yake yi. Ya ce muku za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Da haka kada ka yarda." Shi ma idan ya zo da ɗansa, sai ya ma ɗansa wannan wasiyar. Annabi Nuhu ya kalli al'amarin ya ce, "Kai, wa'annan mutanen babu alkhairi a cikinsu gaba ɗaya." Ya zauna shekaru da yawa, mutane 80 kaɗai suka yi imani da shi, ba sa ƙaruwa. Shekara da shekaru babu, ba ƙaruwa, sai ƙara kafirci ake ta yi. Annabi Nuhu ya ce, "Kai, wa'annan mutanen babu alkhairi a cikinsu, ba za su yi imani ba. Don haka kawai, ya Allah, idan ka ƙyale su ma, ya ƙarshe idan ba su halakar da wa'annan ɗin ba, wataƙila za su halakar da waɗansu daga cikin ƴaƴansu." A sai babu amfanin barin maɓarnaci idan ba zai daina ɓarnansa ba ko? Idan kana zaune da shi yana ta ɓarna, bai daina wannan ɓarnan ba, to da ƙarshe in baka yi hankali ba, jawo ka zai kai ma ka shiga ɓarnan. Idan bai jawo ka ba, kana maƙwabtaka da shi ko? To idan bayanka, ‘ya'yanka da jikokinka ba, sai a samu waɗansu sun fanɗare sun bi shi saboda ɓarnansa. Ɓarna tana da saurin yaɗuwa, ba kamar gyara ba. Ina fata an gane. Haka nan rayuwa take. Yanzu misali, ana iya zuwa a rusa abu cikin ƙanƙanin lokaci, minti 1 ya yawa, sai a rusa wani gida. Amma idan aka zo za a gina wannan gidan, duk yadda ake iya aiki, aka kawo laborori, duk yawansu suna iya gina wannan gidan cikin awa 1 ko makamancin haka? Ba zai yiwu ba. To don haka gyara ta fi wuya, sai an daure. Don haka Annabi Nuhu ya ce, "Innaka in tazarhum yudillu ibadaka." Lalle idan ka ƙyale su za su ɓatar da bayinka. Wala yalidu, kuma ba sa haifan wani ɗa, illa fajiran, sai wanda yake fajiri, mai sabon Allah, kaffaran, mai yawan kafirci. Duk abin da suka haifa sai ya ƙara ya fi su kafirci. Rabbi, ya Ubangiji, Ighfir li, ka gafarta min ni kam. Wa liwalidayya, haka nan ka gafarta wa iyayena. Wa liman dakhala baitiya, da duk wanda ya shiga cikin ɗaki na. A nan ɗaki waɗansu malamai suka ce masallacinsa, waɗansu suka ce a'a jirgin ruwansa, waɗansu kuma suka ce gidansa, baitiya gidana. Mu'minan, na mumini, walil mu'minina, mu'minan yana matsayinsa na mumini. Walil mu'minina, da sauran muminan da za su zo a nan baya har zuwa tashin alƙiyama. Wal mu'minati, da muminai mata da za su zo nan gaba har tashin alƙiyama. Ya Allah, ka gafarta mana gaba ɗayan mu. Wai mu gaba ɗaya daga kansa, ya ma kansa addu'a, ya ma iyayensa, ya ma muminan zamaninsa. Sa'an nan sai ya sake game wannan addu'a zuwa ga muminan da za su zo bayan zamaninsa gaba ɗaya, har mu muna ciki. Wala tazidi zalimina, ya Allah, kada ka ƙara wa azzalumi kan komai illa tabaran, sai halaka. Kun ga da Annabi Nuhu alaihi salam yayi wannan addu'a, ya kaya addu'arsa da cewa dalilin addu'ar ita ce gudun kada wa'annan ɗin su rinka batar da mutane, kada su rinka batar da mutane, shi yasa yayi wannan addu'a, ko ba haka ba? To da haka ya halatta ka yi addu'a, gamammiyar addu'a akan kafirci da kafurai da zalunci da azzalumai. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka halakar da azzaluman ƙasar nan. Ya Allah, ka halakar da azzaluman duniya. Ya Allah, ka halakar da kafuran ƙasar nan da sauran kafuran duniya. Ya halatta ka yi wannan addu'a. Amma ka ɗauko sunan ɗaya daga cikin kafuran ka masa wannan addu'an, malamai suka ce hakan bai halatta ba, saboda baka san makomansa ba. Wataƙila Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta shi ɗin yana daga cikin bayin Allah na ƙwarai, daga ƙarshe zai musulunta. Amma shi Annabi Nuhu ya game addu'ar bayan Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya sanar da shi duk wa'annan mutanen da suke rayuwa in banda waɗanda suka yi imani da shi. Allah ya riga da ya fitar da waɗanda za su yi imani, yanzu babu ragewar waɗanda za su yi imani. Duk wanda zai yi imani sai dai kuma daga zuriyarsa shi Annabi Nuhu. Ina fata an gane. Don haka bayan ruwan tufana babu zuriya ba ta ci gaba da wanzuwa ba sai zuriyar shi Annabi Nuhu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi, annabawan nan guda biyar waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ce su ne ulul azmi. Su ɗin ma waɗanda suke mafificin su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure na roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.